Babu shakka mutane da yawa suna kawar da hankalinsu zuwa ga tsayuwa akan abin da ya shafi haƙiƙanin gaskiya. Ina so in magana ne ga waɗanda suke alaƙanta zagin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da zagin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi lokacin da ya rasu. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba ɗaya suke ba. Za mu fara auna ma'auninsu a zahiri mu gani. Ga duk mai adalci ya sani cewa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mutum ne wanda ya kasance yana kiran sunayen mutane mafi yawa daga cikin waɗanda ya saɓa da su, kuma ya kira su ya wato ainihin wato ci zarafinsu, ya ci mutuncinsu. Misali daga ciki, Sheikh Dahiru Usman Bauchi mutum ne wanda kowa ya sani, wato babban mutum ne wanda kuma ba kasafai yake kama sunan mutum idan zai yi magana a kansa ba. Daga cikin waɗanda yake kama sunansa kaɗai ƙwaya ɗaya ne, shi ne wato babban malaminsu, wato wanda ake ce ma Gumi. Wanda Gumi shi ma ya gama tsiyarsa, ya gama tsula tsiyarsa ya wuce. Ba irin tsiyar da bai aikata ba da cin zarafin al'ummar musulmi. Ina so ku kalli ɓangaren ɗariƙa da ɓangaren Izala a jimlatan, da waɗanda suka fara da waɗanda kuma suka ce ramuwa muke. A adalci, in kai musulmi ne, ba ɗan jagaliyar addini, ɗan bangar siyasan addini ba, in dai har kai cikakken musulmi ne wadda kana da yaƙinin gaskiya ka nufa, ka san cewa zuwar Izala su suka fara kafirtawa, suka raba masallaci, suka mushrikantar, suka haifar da tataɓurza mai tsaurin gaske a cikin addinin Musulunci. Bayan zuwansu, kowa ya buɗe masallaci, wancan na wancan masallacin, wancan na wannan masallacin. Da wani bai san cewa in ya tafi zai yi sallah ya je yana tunanin wai wannan masallacin Izala ne ko wannan masallacin ɗariƙa ba. Duk ba a san shi ba kafin zuwansu. Bayan wannan tataɓurzan ta auku, kowa ya sani masu aƙidar Wahabiyanci su suka fara cin zarafin mutane. To mu koma zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kai ka taɓa jin Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya kira sunan shi? Ka taɓa jin ko da shagube ya ce Dr. Jaki ko Dr. Idris? Ba ka taɓa ji ba. Amma haka Dr. Idris yake kiran Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da ra'asul jarima. Haka yaransa suke kiran shi da ra'asul jarima. Sannan mu koma baya, shi Dr. Idris ɗin, ƙungiyar Izala da ƙungiyar Izalar Jos da na Kaduna da wasu malamai a jihar Kano, ba irin maganganun da baya faɗi a kansu. Sannan Dr. Idris ya kasance a social media wata fitina da yana da wahala a wata ɗaya, biyu, uku bai tsatsubo wata rigima da zai zo a yi ta cece-kuce a cikin al'umma ba. Shi ɗin sai da ya kasance a social media ya zamto fitina. Masu wa'azi kuma, tambayar da muka sha yi ma waɗanda suke irin wannan goyon bayan nashi, shin goyon bayan Dr. Idris da kuke yi, kun yarda sunna ne yin wa'azin da yake, tsarin wa'azin? Tunda ai wa'azin nan dai kowa ya sani yana da asali ko? Kuma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam shine asalin wa'azi kuma shine asalin sunna, bin tsarin wa'azinsa yana daga cikin ginshiƙi na bin karantarwar Annabi. Nan ba ɗaya da duk wanda zai karantar ya fara bi shine ya ɗauki karantarwar Annabi yadda yake. Idan har baka ɗauka ba, yana nufin ka zo da wata sabuwar bid'a taka, to ka saɓa da gaba ɗayan addinin. Saboda karantarwar za ta zamto a hagungunce, ba irin yadda Manzon Allah yake yi ba. Tsarin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da yadda yake cin zarafin al'umma, haka ne tsarin karantarwar Manzon Allah? Idan ba haka ba ne, to ka ga Dr. Idris ba Ahlus Sunna ba ne. Idan kuma a'a, Ahlus Sunna ne, tsarin karantarwar haka yake, haka Manzon Allah ya yi. A zo a ba mu a hadisai, a zo a ba mu a Ƙur'ani, inda Allah da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam suka koyar, suka karantar da tsarin irin wannan wato karantarwar na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Shin haka Manzon Allah ya yi karantarwa? 99.9 na mutanen Madina da Makka ya zamto sun ƙi shi, ba sa ƙaunar shi saboda cin zarafi da cin wato maganganu masu kaushi a kansu? Za ka ga ba haka ba ne. Ta ɓangaren mu'amala, wato in na ce mu'amala, kalaman da za ka rinƙa faɗa wa mutum yana daga cikin mu'amala. Shin haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi tsakaninsa da waɗannan arnan? Ka kalli mu'amala da yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ke maganganu, haka Manzon Allah ya yi? Idan haka ne, sai su fito su ba mu bayani. In ba haka ba ne, Dr. Idris ba Ahlus Sunna ba ne a tsarin karantarwar Annabi, tunda ba haka ba ne. Idan kuma haka ne, kai billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya kalli karantarwar Dr. Idris ya ce wai tsarin karantarwar sa na Ahlus Sunna ne, haka Manzon Allah ya yi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Yana buƙatar ya koma ya jaddada imaninsa da Allah da Annabi. Saboda ya ci zarafin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mutumin da ya faɗi haka, mutumin da duk musulman duniya ba sa kan daidai sai shi kaɗai, zai maka jafa'i na ƙarshe kuma kai baka isa kai mai ba. Don haka mu koma kan shi wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi tsakanin mutuwarsu da kuma mutuwar Dr. Idris. Kuma waɗanda 'yan Izala ke zagi da Dr. Idris ɗin, mafi yawansu ai duk musulmai ne waɗanda suka mutu. Duk da shi a wajensa ba musulmai ba ne. Wanda kamar yadda muka sani yana daga cikin aƙidan ta'addanci ne haka. Ai Manzon Allah, akwai wani hadisi da Manzon Allah yake cewa idan ka ga mutum ya kafirta ɗan uwansa musulmi, to so yake ya halatta jininsa. To haka yake, kuma haka ta bayyana. To don haka in ka ga Dr. Idris ka kalli abubuwan da yake yi, ka san so yake ya halatta jinin musulmai. Mushrikai, shirkantarwa, kafirtawa, irin kalamansu dai na marasa daɗi. Kuma da haka aka fara har aka ƙirƙiri Boko Haram. Da haka idan muka kalli duk wanda ya zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kaga akwai buƙatar a koma a gani. Shin ya zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne saboda ya zagi malaminsu? Sai mu koma mu gani, shin malaminsu ya zagi malamin Sheikh Dahiru ne, ko ya zagi Sheikh Dahiru ne, ko ya zagi ƙungiyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne ya sa Sheikh Dahiru ya rama koko? A ƙa'idar addini, duk mutumin da ya fara jafa'i wa ɗan uwansa musulmi ko ya yi wa wani jafa'i ya zalunce shi, to idan wancan ya rama, shi wanda ya raman adalci yayi. Shi kuma wanda ya har yanzu yana nan a matsayin azzalumi ko da an rama ɗin. Shi ne ko Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai yana da wahala ka ga ya zo yana magana akan wasu in ba Gumi ba. Gumi ko Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi kaɗai ya san fuskantar bala'in da ya yi a kansa. Fitintunin da ya fuskanta a kansa. Sheikh Dahiru Usman Bauchi akwai bidiyonsa yana nan ya babba da labari kala kala. Kuma tun yana raye yayi wannan bidiyon, ba irin abubuwan da ba a yi ba. Wasu kuma wanda sun tafi bayan bayan nan ne suna raye aka yi. Da wane aka yi, da wane aka yi, da shugaban ƙasa wane aka yi, da shugaban ƙasa wane aka yi. Aka ce kaza ni kuma na ce ba haka ba, kaza ne. Duk an yi wa'innan fitintunun. Don haka in ya faɗi magana a kan shi. Kuma wai duk ba muna ƙasan nan muka je yana cewa siyasa ta fi sallah ba. Wannan ba cin zarafin addini ba ne, bai cancanta a yi masa jafa'i ba. Duk ba muna ƙasan nan ya ce gwanda Kirista da ɗan ɗariƙa ba. Ɗan ɗariƙa gwanda Kirista da shi. Wannan ai duk yana da cikin buƙatar a yi jafa'i. Ko kuma sai su koma suna cewa wai Shehu Ɗahiru ya ce da ka zaɓi Kirista gwanda ka zaɓi, da ka zaɓi ɗan Izala gwanda ka zaɓi Kirista. Su sun manta da wancan magana. Shi kuma wannan da'ira ce ma ta zaɓe, zaɓen da ni da kai gaba ɗaya mun yi ittifaƙi tsarin dimokuraɗiyyar ta kafirci ce. Wai kuma sai a zo ana gwada maka saboda dai tsabar duhun kai. Da haka mai zagin Sheikh Dahiru Usman Bauchi saboda ya rasu, ya zage shi kuma sai Allah ya tuhume shi. Wanda ya zagi Dr. Jaki ya zagi banza, ya zagi wofi saboda zagi ya yi aka zage shi. Ya zagi matattu ne, ya ci mutuncin matattu ne shi ma. Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai ci mutuncin matattu ba, bai ci zarafin matattu ba. Wa'inda suka yi masa ne suka yi ma ƙungiyarsa, suka yi ma ɗariƙarsa ya rama. Kuma na gayi wancan ƙa'idar cewa wanda ya yi zalunci shi in har aka rama a kansa ba a zalunce shi ba, kuma adalci aka yi, kuma har yanzu yana nan a matsayin azzalumi abin da ya aikata ɗin. Wannan shi ne, don haka Allah Ubangiji ya sa mu dace.